Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Rayuwa da Macijiya kashi na 8. Duk abubuwan da ya faru a kan idanuwansu Maryam. Kallo ɗaya za ka yi wa Maryam ka san cewa tana cikin damuwa. Murmushin mugunta Jennifer ta ce, gashi nan wacce kika ɗauka ‘yar uwa kuma aminiya ita ce nan tana cin dunduniyarki. Dama 'ya'yan da suka zo daga ƙauye haka suke yi, kullum ka gansu cikin shigar mutanen kirki, amma idan ka kalli zuciyarsu tamkar shaiɗanu haka suke. Karɓa maganar Maryam ta daga bakin Jennifer ta ce, kada ki sake faɗan magana mara daɗi akan 'yar uwata. Idan ta kula shi ko bata kula shi ba, wannan ba abin da ya shafe ku ba ne. Don haka kada ku yi ƙoƙarin shiga tsakanina da 'yar uwata, don ba a taɓa raba hanta da jini. Kallonta Khadija ta ce, wannan yarinyar na ga alamu sai an kai ta an bar wata tukunna hankalinta zai dawo daidai. Jennifer, wannan yarinyar ba za ta taɓa ɗaukan shawara ba. Wai mutum yana yawo da 'yar ƙauye bini-bini za ta gansu tare ko'ina. Abin haushi da takaici ma shine ranar nan Du'a ko me take sunanta ta shaƙe Maryam. Ba ta ga yadda Maryam take ta kakare ba tamkar za ta mutu. Na tabbata da a ce ba mu a ɗakin a lokacin da Du'a ta haɗe da shafa babanta. Mun faɗa mata cewa ta daina kula Du'a ɗin nan, yarinyar nan Allah kina ganin ta kamar ba mutum ba. Farko idan ka kalli Du'a sai ka sake kallonta saboda kyan da take da shi, kuma wai tana tsoron duhu. In ban da maita so take ta sha jininmu, shi yasa take cewa ba ta son haske. Kuma abin da bata sani ba shine jininmu ba zai shawo ba. Kuma wallahi har in dai muna cikin makarantar nan sai mun gallaza wa rayuwarta, sai ta san da cewa mu mun ci uwarta a maita, cewar Khadija. Amina da ke zaune ko tanka musu ba ta yi bace ta miƙe tsaye na sannan ta ce, ku wannan ya dama, yarinyar da ya kamata mu lakaɗa mata na jaki, mu mata dukan da har duniya ta naɗe ba za ta manta ba, shine kuka tsaya kuna wani maganganu waɗanda ba su da kan gado. Maryam Fawawu ya ce, kamar mara hankali haka take. Na ga da ko ina tare muke zuwa, amma tun da wannan shiɗaniyar yarinyar ce Du'a ta shigo makarantar nan ta daina kula mu, ko sallama ba ta haɗa mu da Maryam. Don haka ra'ayinta ne ta barta a wajenta. Gashi na Ahmad ɗin da yake so za ta ƙwace miki shi a banza a wofi kuma ta ci bulus. Cewar Amina wacce ta kalli Jennifer yayin da suke kannewa juna ido. Sake-sake Maryam ta shiga yi a ranta, ko dai maganar su Amina gaskiya ne kenan. Du'a cin amanar ta za ta yi. A'a, na tabbata Du'a ba za ta aikata min haka ba. Ba za ta fara son wanda nake so ba. Kada ki biye wa son zuciya Maryam, ina da tabbacin cewa waɗannan mutanen so suke su shiga tsakaninmu da Du'a. Abinda Maryam ta shiga saƙawa a ranta kenan.
Dawowa ta yi daga duniyar tunani da ta shiga ta miƙe tsaye. Kada ku kuskura ku ce za ku shiga tsakanina da 'yar uwata. Idan sun fara soyayya da Ahmad ɗin, ai ba abin da ya shafe ku ba ne. Don haka ku rabu da ni, ku yi abin da ke gabanku. Ba zan taɓa bin abin da kuka faɗa min ba saboda ita tamkar amana take a wajena. Amanar ta aka bani, ko akan me zan yada ita. Gara ku je ku yi karatu kada ku sami carry over a CA mai zuwa. Tana kaiwa nan ta bar wajen. Kallon juna suka yi kamar haɗin baki gaba ɗayansu suka kwashe da dariya tare da tafawa. Sai da suka yi mai isar su sannan Jennifer ta ce, ka ji banza, wai ita nan ta ɗauka saboda ita muke wannan abun, ba ta san da cewa saboda muna son mu shiga tsakaninsu ba ne, kuma ko ta halin ƙaƙa sai mun raba su. Karɓe maganar Amina ta yi da faɗin, ƙwarai kuwa sai mun raba su kuma mun gallaza wa rayuwarta, domin Ahmad ba na kowa ba ne sai nawa kaɗai. Duk wacce ta yi ƙoƙarin zuwa inda yake sai na sa ta baƙunci lahira. Tun da suka fara tafiya Du'a take arba da jami'an tsaro, yayin da duk wucewar da za su yi sai ta ga wani jami'i ya sara mata. Kallonsa ta yi cike da mamaki ta ce, wai kai wane ne? Me yasa na gaba ɗaya mutanen nan suna sara maka suna girmama ka? Ko dai kai ɗin? Bata ida maganar ta ba Ahmad ya karɓe maganar da cewa, wannan ba sabon abu ba ne.
A wannan ƙasar tamu, duk inda suka ga mai daula ko kuɗi shikenan za su dinga ba shi girma saboda su samu wasu 'yan kuɗaɗe, mafi akasari ma 'yan sanda. Gashi cin hanci da rashawa ya yawaita, kuma ya kamata gwamnati ta ɗauki mataki akan haka, amma tunda su ma duk bakinsu ɗaya ba su ɗaukan mataki. Da a ce ni ne shugaba na wannan garin da an ga sauyi da yawa, don babu wani ɗan sanda mai karɓar cin hanci da zai rage, don sai na saka ya biya tara kuma sannan ya je magarƙama. Don haka duk abin da idonki ya gani kawai ki ɗauke kai ki yi shiru.
Du'a ta ce, sai kuma Allah ya cewa ba kai ba ne gwamnati bare ka sa a kulle 'yan sanda masu karɓar cin hanci. Kai sai kai ta wasu abubuwa kamar wani babban mutum, alhalin kai ɗin ba ɗan kowa ba ne. Murmushi Ahmad ya yi yayin da yake hango irin azabtarwar da zai yi wa Du'a a yau, don sai ya kusan nakasa ta. Kai tsaye cikin estate ɗin Kundila ya nufa. Bin gidajen Du'a ta yi da kallo yayin da ta kankame shi. Bata san sanda ta sake shi ba ganin wani irin banzan kallo da yake watsa mata. Wani haɗaɗɗen gida Du'a ta hango daga can nesa, bata san lokacin da bakinta ya furta masha Allah ba, saboda iya tsaruwa gidan ya tsaru. Sai da Ahmed ya kai bakin gate ɗin gidan sannan ya ɗauko remote na buɗe gate ɗin gidan ya danna. Babu ɓata lokaci gate ɗin ya wangale, sannan daga bisani ya shige cikin gidan wanda yake ɗauke da kyawawan shukoki masu ɗaukar ido da hankali. Baki sake Du'a ke bin gidan da kallo don tunda take ba taɓa ganin gida makamancin haka ba. Direct wajen parking space ya nufa tare da tsayar da motar ya fito. Gaba ɗaya Du'a jikinta ya mutu yayin da tsoro ya lulluɓe zuciyarta. Fitowa ta yi daga cikin motar. A take ta ji wata ni'imtacciyar iska na ratsa kowane gaɓoɓi na jikinta. Lumshe idanuwanta ta yi a hankali tana daɗa jin iskar na shigar jikinta. Yayin da ta ji ƙafafuwanta ya ɗau sanyi saboda grass carpet ɗin da ke shimfiɗe a wajen. Bin cikin gidan ta yi da kallo cikin tsoro ta ce, Ahmad, nan ina ne ka kawo ni? Anya ba gidan 'yan mafiya ka kawo ni ba? Dan ni ban ji alamar motsin kowa a cikin gidan nan ba. Don Allah kada ka cutar da ni, ka ji?
Ajiyan zuciya Ahmad ya sauke sannan ya ce, biyo ni idanuwanki su baki amsar tambayanki. Yana kaiwa nan ya shige cikin gidan. Bin gidan ta yi da kallo, gidan ya kasance a tsakiyar ciyayi sannan kewaye da furanni masu ban sha'awa da dogayen bishiyu. Gidan cike yake natsuwa, kyawun gidan ba ƙaramin burge Du'a yayi ba. Gidan an yi masa ado da bangon ƙarfe da aka yi shi da launi masu ban sha'awa. Takawa ta yi tare da nufa ƙofar falon. Babu jinkirtawa, shiga ta yi falon wanda ya kasance mai tsari na ban mamaki, manyan tagogi waɗanda ke ba da isassun iska da zaɓaɓɓun kayan furnitures wanda za su kai dubannan kuɗaɗe. Gaba ɗaya falon ya yi matuƙar burge ta.
Can ta hangi wani dining wanda saman teburin masu ƙyalƙyali, kayan more rayuwa. Sannan ga wasu wadataccen wurin ajiya, inda ta shiga can cikin ɗakunan ta zurfafa bincike a gidan. Hankalinta gaba ɗaya akan abubuwan da ke cikin gidan sosai suke burge ta. Fita ta ta koma wani kusurwa zuwa wasu faffaɗan ɗakuna waɗanda aka ƙawata su tare da kyawawan shimfiɗu na ra'ayoyi na yanayin yadda aka tsara su. Kowane abu ya yi kama da inda aka ajiye shi. Abin da ya sa wannan gidan ya yi kyau ba wai kawai halayensa ba ne, har ma da jin daɗinsa da karamcinsa. Komawa cikin gidan ta yi yayin da ta ci gaba da nuna halin 'yan ƙauye. Can ta hangi wani ɗaki, da sauri ta nufi ɗakin tare da murɗa handle ɗin ƙofar ɗakin, daga bisani ta buɗe ta shiga. Hangame baki tai tana kallon ikon Allah. Tun tana jin daɗin gani har ta fara tsorata. Zama ta yi akan wani makeken gado da ke tsakiyar ɗakin ta ce, wai waye Ahmad ɗin nan? In dai har wannan makeken gidan nasa ne, to tabbas shi ɗin wani ne, dole yana ɗaya daga cikin manyan attajiran garin nan. Shi ya sa na ga ɗazu jami'ai suna ta sara masa, wato shi ne ya yi min ƙarya don yi wasa da hankalina. Babu zato ba tsammani ta ga an kashe hasken ɗakin. Bai san sanda ya firgita ya kunna hasken ɗakin ba saboda ihun da ta ƙwalla.
Miƙewa ta yi da sauri, jikinta ya fara kakkarwa.
Ke hankalinki ɗaya za ki zo ki cika min gida da wannan banzan muryar naki, cewar Ahmad. Ka yi haƙuri don Allah, wallahi ina matuƙar tsoron duhu sosai. Idan ka kashe wutan nan komai zai iya faruwa da ni. Ji nake tamkar raina zai fita idan aka kashe haske. Murmushin mugunta Ahmad ya yi yayin da yake jin cewa ya samu damar da zai ɗanɗana mata azaba. Kallon tsana da ƙyama ya watsa mata sannan ya ce, da gaske kina jin tsoron duhu? Amma da baki faɗa min ba, don yanzu zan kashe wuta sannan na kulle ki a ɗaki. Yana kaiwa nan ya nufi wajen switch ɗin ɗakin. Kafin Du'a ta yi wani yunƙuri, Ahmad ya kashe wutan ɗakin. Ƙara Du'a ta ƙwalla yayin da ta yi saurin bin bayansa. Faɗuwa ta yi ƙasa yayin da jiri ya fara ɗibarta. Ficewa ya daga ɗakin sannan ya danna mata ki ya kulle ɗakin. Jijjiga ƙofan ta soma yi yayin da hawaye ke bin ƙuncinta. Ka taimaka ka buɗe min, zan iya mutuwa, na roƙe ka dan Allah. Cewar Du'a wacce ta ƙanƙame jikinta sannan ta saki wani irin azababben ihu tare da fara birgima a ƙasa, sannan ta yi shiru alamun ta suma. A take fatarta ta fara saɓulewa yayin da jikinta ya fara ɓamɓarewa. Babu ɓata lokaci ta zama jibgegiyar macijiya yayin da ta yi amfani da jelarta na maciji tare da fasa ƙofar ɗakin. Juyawa Ahmad ya yi da sauri jin ƙarar faɗuwar ƙofa. Da sauri ya fara ja da baya ganin yadda gaba ɗaya gidan ya karaɗe da hayaƙi. Babu ɓata lokaci ya fara tari tare da faɗuwa ƙasa. Babu zato ya ji abu ya nannaɗe shi. Ɗaga shi ya ji an yi sama tare da buga kanshi a jikin gini sannan aka wurgar da shi. A take ya ji jiri ya ɗibe shi ya faɗi sumamme. A take halittarta na mutum ya bayyana yayin da ita ma ta faɗi a wajen sumammiya. Sai da suka ɗau kusan awa ɗaya ba tare da wani a cikinsu ya farfaɗo ba. India, Satavahana Great Kingdom. Masarautar Satavahana ta ƙunshi abubuwa na yanzu. A wasu lokutan mulkinsu ya haɗa da sassan Gujarat. Masarautar tana da manyan birane daban-daban a lokuta daban-daban. Biyu daga cikin manyan biranen su ne Amaravati da Paristhana. Cikin masarautar na shiga ba tare da jinkirtawa ba. Fadojin sarautar galibi an tsara su cikin babban salon gine-gine da kuma ƙayatattun gine-gine da ƙarfafan tsari. Sun haɗa abubuwa na salo daban-daban na gine-gine dangane da lokacin tarihi da tasirin al'adu. Masarautar ba ƙaramin kyau ta yi ba. Babu abin da idanuwana ke ta'arba da su sai kayan more rayuwa da kuma kayan tarihi kala-kala. Ko'ina na wajen gauraye yake da ciyayi masu kyau da ƙyalli. Gaba ɗaya babu abin da kake gani sai dogayen bishiyu da fadawa da dogarai a ko'ina, sai mutane nake arba da su alama gaba ɗaya ma'aikata ne na masarautar. Kai tsaye cikin labari. Minista, abin da yarinyar nan ta yi sam bai dace ba. Ta san da cewa kwanaki kaɗan za a yi murnar zagayowar haihuwarta, kuma Guru ya gargaɗe ni da cewa kada a bari kowa ya fita ranar. Ya ƙarashe maganar da yaren Telugu. Don mummunar rana ce za ta yi sanadiyyar bayyana wata macijiya wacce babu kamar ta. Don kuwa Guru ya gaya mini cewa ɗaya daga cikin macizai ƙaƙƙarfa ce za ta bayyana, kuma ranar bayyanarta shine ranar zagayowar haihuwar Nasirin. Shiru mai martaba yayi yana sauraron minista. Kallon Magaji ya sannan ya ce, kana da abin faɗa? Amsa Magaji ya bashi da cewa, ranka shi daɗe mai martaba, ƙwarai kuwa ina da magana. Na saka wani jami'i na mai suna Umar ya bibiyi inda Nasirin take, kuma ya ce ya samo inda take a wani makaranta a Najeriya, sannan har ya ƙulla alaƙar abota da ita. Sai dai kuma ya ce akwai wani mutumi a makarantar wanda yake yawan addabar ta, kuma shi ɗin shugaban ɗalibai ne, amma Umar ya faɗa min cewa sam bai yi kama da ɗalibi ba saboda yana da matuƙar jarumta da ƙasaita. Kuma bayan nan ya faɗa min cewa yana bibiyar inda matsugunnin shi yake. Alamu sun nuna cewa attajirin mai kuɗi ne, amma abin tunani shine in dai har yana da maƙudan kuɗi har haka, me ya kai shi makaranta? Dole dai akwai wani ɓoyayyen al'amari. Ɗan jim sarki yayi sannan ya ce, me ‘yata kuma take a makarantar Najeriya bayan makarantar da ta yi a nan wajen? Anya kuma jami'in naka ita ya gani kuwa? Ƙwarai kuwa mai martaba, babu tantama Nasirin jami'i na ya gani, don sai da ya ɗauki hotonta ya tura min, amma sai dai gaba ɗaya shigarta ya yi wani iri, na ga ta canza shiga gaskiya. Magaji ya ƙarashe maganar tare da yi wa sakirtiri ɗinsa nuni ya kawo wayarsa. Miƙa mai wayar sakirtiri ɗin ya yi ya karɓa, kai tsaye cikin galari ya shiga tare da shiga wajen hotuna. A take hotunan Nasirin ya bayyana. Karɓar wayan mai martaba ya yi tare da ƙurawa hoton kallo, tabbas babu tantama wannan Nasirin ce, amma garin yaya hakan ta faru? Wannan wace iriyar shiga ce ta yi? Sam wannan shigar.
Ba ta yi irin kama da ta al'adarmu ba. Miƙa wa Magaji wayan ya yi, sannan ya ce, "Ka tabbatar da cewa ka faɗa wa jami'inka ya dawo da Nasrin Indiya kafin faɗuwar ranar da za ta cika shekara 20 a duniya. In ba haka ba zan saka a ɗaure ka kai da shi a kurkuku har na tsawon shekaru 20 a rayuwarku." Kada ka damu, da yardar Ubangiji babu abin da zai hana shi ya dawo da ita wannan masarautar. Za a yi bikin Diwali ne a ranar 15 ga watan Kartila na Hindu, kuma ranar ne aka haifi su Nasrin da Minista bai ida maganarsa ba mai martaba ya dakatar da shi da faɗin, "Kada ka kuskura ka ambaci sunanta inda nake, in ba haka ba yau ce za ta zamto ranarka ta ƙarshe a masarautar nan." Faɗuwa gaba ɗaya suka yi a ƙasa yayin da suka shiga ba su haƙuri da cewa, "Muna mai baka haƙuri mai martaba, ba zai sake maimaita hakan ba." Tashi mai martaba ya yi da kan kujerar sarautar da yake a kai. A take gaba ɗayansu suka ƙara duƙawa ƙasa. Cikin huci ya ce, "Yarinyar da take da farar ƙafa shine za ku dinga ambaton sunanta? Yarinyar da ta saka aka dinga yaƙe-yaƙe lokacin baya ita kuke sake kira, wato so kuke tarihi ya maimaita kansa ko?" Dukar da kai minista ya ce, "Ka yi haƙuri ranka shi daɗe, hakan ba zai sake faruwa ba, wannan alƙawari na ne." Shi kenan kawai mai martaba ya furta sannan ya ce, "Ya kamata yanzu ku saka fadawa su sanar da jakadiya cewa za a je majami'ar Sabahana domin gabatar da addu'o'i don ya kare mu daga wani abu na cutarwa da zai damfari wannan masarautar." Da yardar Ubangiji za mu je, cewar Magaji. Shi kenan, za ku iya tafiya, ina so zan gana da ahalina. Jin hakan ya sa kowannensu miƙewa sannan ya fice daga fadar. To masu saurare, duka-duka a nan zan tsaya da karanto muku wannan littafi mai suna Rayuwa da Macijiya. Ni taku Hafsat Idris Adan Mai Gwanjo nake karanto muku.